No go baya, no retreat, no surrender, no going back.
Za ka fara da suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Lawal Ƙofar Dirbi.
Wanda aka fi sani da?
Wanda aka fi sani da Kabir Kabu Kabu.
To, kuma kana daga cikin waɗanda suka yi takara a Gabas 1 ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wace kujera kai takara?
To, na fito daga cikin 'yan takara guda shida wanda muka tafi neman takarar kujerar kansila ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC.
A wata mazaɓa?
A mazaɓar Wakilin Gabas 1, Katsina Local Government.
To, yaya aka wanye?
To, cikin ikon Allah, lokacin da jam'iyya ta yi sanarwa ta fara sai da fom, bayan ta fitar da sanarwar sai da fom, duk mai buƙata da interest na takara ya je ya sai fom, na je na yanki fom ɗina. Alhamdulillah, bayan na yanki fom na dawo mazaɓata, na rubuta takarda na kai ma shugaban mazaɓata. Cikin ikon Allah ke gaya min akwai wani har jam'iyyar mu muka kira shugabannin mazaɓa, wanda yake da takara ya zo ya nuna interest ɗin shi yana yi kuma ya rubuta takarda. Cikin ikon Allah sai gashi mutum shidda duk sun sai fom, da ni Kabir Lawal Ƙofar Dirbi, da Abdulkarim Aminu Modibbo, da Salim Abdullahi Jika GRA, da Jabiru Lawai daga Tudun Wada, da Tasiu Dan Malam daga Yara, da Abdulhadi shi kuma daga Ƙofar Sauri. Mu shidda kenan.
To, ya aka ƙare?
To, dama dai abin da wannan jam'iyya tamu mai adalci ta gindaya kan shi, tana buƙatar idan ɗan takara ya wuce ɗaya, to ya halatta su je su sasanta kansu idan zai yiwu. Idan kuma ba zai yiwu ba, sasanci gagara, to sai a te a ja layi a kaɗa ƙuri'a, a yi zaɓen hidda gwani na hidda ɗan takara.
To, ku me ya faru a mazaɓar ku? Zaɓen aka yi ko ku sasanci?
Alhamdulillahi, kamar yadda jam'iyya ta ba da damar yin sasanci, cikin ikon Allah wannan jam'iyya tamu Allah ya azarta mu da elders, wato uwaye a wannan mazaɓa ta Wakilin Gabas 1. Wannan uwaye akwai mutane da dama wanda a huskokinsu gaskiya ba ma kahin yanzu ba da mu zo wannan takara, ko da yaushe mu muna alfahari da su, duk abin da suke muna jibinta masa lamarin mu sa su gaba. Bayan mun zo mun zauna, sun kira mu dukkan wanda muka sai fam da sunan takara mu shida, suka ce to ga dokar da jam'iyya ta ba da, ga abin da jam'iyya take so, ba tilasci, ba lalle, ba dole, ya halatta idan da hali ku je ku sasanta kan ku shiddan nan. Cikin ikon Allah kuma haka aka yi. Bayan shugaban elders Alhaji Aminu Ashir Ƙofar Sauri, da Alhaji Dukko Bala Ƙofar Sauri, da Alhaji Isiyaku Audi Ƙofar Bai, da Alhaji Abdulrahman Marafa, da Alhaji Dauda Audi Ƙofar Bai, da Alhaji Honorable Mujtafa Rafuka, da Alhaji Isu Kainuwa, da Alhaji Hassan Ƙofar da sauransu dai, suna da ɗan dama elders ɗin mu za su kai akalla mu, da Hajiya Bilki SA mai ba gwamna shawara da harkokin mata, akalla za su kai mutum 14 ko 13 wanda suka zauna wannan sasanci, suka ba mu dama mu taimaka sasanta kanmu. Sun ba mu minti 20, haka aka yi kuma muka fita mu shiddan nan, muka samu wuri muka zauna. Mutum na farko ya kawo ƙudurin shi na yana da buƙatar a janye mashi, shine wanda ya yi mu shekaru, Alhaji Taso Adda. Na biyu ma shi ma ya kawo bayanan shi wanda yake da hujjojin shi, haka na uku ma. Cikin na ukun mu akwai Alhaji Jabiru Lawai Tudun Wada. Alhaji Jabiru shine ya ba da wata shawara wadda ita ce cikin ikon Allah cikin 'yan lokacin da aka yi amfani da ita kuma ta kai mu ga nasara, da wannan nasarar da kaga har ta zo kaina ga yanzu. Ya ce shawarar da yake ba mu, ya fahimci dukkan mu ba wanda zai janye mu wani, saboda duk wanda ya fidda kuɗin shi ya so fom domin ya yi takara kuma yana so ya play role ɗin shi a siyasance domin ya koyi darasi da dama. Idan Allah ya sa ya samu nasara, falillahi alhamdu, in ma bai samu ba, to dama kai da kake takara dama ya halatta ka ba mu Allah zaɓi da abin da ya kasance da shi ne muke amfani. Alhamdulillah, lokacin da Jabir ya ba da wannan shawara, shawarar da ya ba da ita ce tunda dukkan mu shiddan nan ba wanda yake tunanin zai iya haƙura ya ba mu wani, to mu je mu tabbatar ma da shugabanninmu uwayenmu ne, tunda duk wanda ka gani wurin sa'an babanka ne ko ma abokin babanka ko kuma ya girma babanka, tunda duk yawanci mu wannan mazaɓa da yan uwa muke cikin mu, to mu je mu ba su dama cikin mu su zaɓan mana mutum guda.
Alhamdulillah, na ƙarshe, na biyun ƙarshe ya magana, ya ce yana da dalilin da yasa yake takara. Dalilin takarar shi, yana so ya kawo wani ci gaba wannan mazaɓa ta mu ta Wakilin Gabas 1. Akwai ƙudurin da yake ma wannan mazaɓa, dalili ke na fitowar shi takara. Shi ma haka mutum na ƙarshe na shida ya faɗi magana, shi yana iya janyewa, amma idan ya janye, menene abin da zai samu bayan ya janye? To haka dai dukkan mu daga baya muka zo muka ɗauki shawarar wannan mutum na uku, Honorable Jabir Lawai Tudun Wada. Shawarar da ya bamu, shi ma yana cikin 'yan takare, mu taima ba wa'annan uwaye namu dama su zaɓa mu ba tare da mu ba kowa wahala ba, mun gamsu da duk abin da suka. Alhamdulillah, muka koma mu dukkan mu cikin lokacin da minti 20 shi muka koma muka tabbatar masa da cewa mun je mun yi sasanci, amma sasanci ya ƙi yiwa. Saboda haka sasancin nan mun maido shi wurin su, su uwaye ne. To saboda haka jam'iyya ta gamsu da su, ta yarda da su, shi sa ta turo su su zo su yi mana sasanci. To mun ba su zaɓi su zaɓi mana mutum guda cikin mu. Shugaban Ellas ya kalle mu ya ce, kun wannan abin da kuka hiɗe kun tabbatar da shi cikin zakatan ku? Muka ce mun tabbatar da shi. To ba tilasti ba, jam'iyya ba tilasta ma kowa ba, wanda ya san ya yadda, kowa ku koma gefe ku rubuta takarda kun amince mu ma za a muku mutum guda.
A ƙarshe wa Allah ya ba?
Cikin ikon Allah aka yi wannan aiki na zaɓe, muka dawo suka yi mamu bayanai kamar yadda suka yi tunanin sun yi abin ɓangaranci, kamar kowa Sauri ta yi sau biyu, Rahuka ta yi, Tudun Wada ma ta yi sau biyu, Ƙobai ta yi sau uku, kuma ƙofar duk ba taɓa yi ba, Silin Samjin ma ta yi, ƙofar duk ba taɓa yi ba cikin ikon Allah, amma ga kuma ɗan ƙwaro ya yana takara. Saboda haka kasancewa irin yanayin da na bada cikin siyasa, na daɗe ina bada gudunmuwa, kuma wannan gidan talabijin da rediyo mai albarka ya san sada muka taho muna wannan gwagwarmaya, suka yi amfani da wannan dama, na ba da gudunmuwa da yawa, na ba da haɗin kai da goyon baya, kuma ina cikin jam'iyya har gobe. Dalili kenan suka ce sun zaɓe ni, ni Alhaji Kabir Lawal Ƙofar Dirbi mai APC takara. A lokacin da suka hidi wannan sanarwa, mun dawo mu shida, sun kira mu suka gaya mana haka. Alhamdulillah, dukkan mutum nan guda biyar da muke ciki, ni na shiddan su, suka gaisa da ni, suka yi mu baya, suka yi mana murna. Nan take ma suka ɗauki fam ɗin da suka saya suka miƙa ma ciyaman na maza mu, suka ce ga fam ɗin su, tunda mai girma gwamna ya yi alƙawarin duk wanda ya janye ma ɗan uwan shi da jam'iyya da gwamnati za su maida mai kuɗin shi da takara, kuma jam'iyya tana tare da shi, duk abin da ya taso shi za ta kalla, da wani abu wanda ya jibanci mukami, in Allah ya hore mazaɓanmu da samun shi, to su ne wanda za a yi consider ɗinsu more than wanda bai attempting da takara ba.
To wani kira gare ka ga su 'yan uwan da suka janye?
To alhamdulillah, gaskiya gaskiya ina matuƙar jin daɗi da godiya ga Allah subhanahu ta'ala da kuma godiya ga wa'annan bayan Allah da suka yi ƙoƙari suka kalli Diminiya bayan sun an yi wannan bayani, dukkan suka yi mana baya suka je mana takara. Gaskiya ina godiya ƙwarai da gaske, sana kuma ina ƙara sanar da su cewa haƙiƙa wannan takara da nake, to ba ni kaɗai ke ta ba, da ni da su nake ta. Kamar yadda suke mana alƙawarin za mu taika kafaɗa da kafaɗa mu je mu nemi kujerar nan, to na gani a yau wurin rantsuwan nan da aka yi mana sun zo dukkansu, kuma dukkansu kowa ya kira wa al'umma, sun zo an yi wannan hidima tare da su, aka gama, kuma suka tabbatar mana ga irin gudunmuwar da suke tunanin za su fara badawa tun yanzu, wanda tun jiya a cikinsu wani sai da yamma duk delegate ɗinmu kyauta ta kuɗi. Ɗaya kenan. Ɗaya kuma shi ma akwai abin da ya shirya musu wanda ya yi niyyar in yi takara zai ba su, to tun da ya janye mani niyyar da ya ta alheri ba zai fasa ba sai da ya gabatar masa da ita. To gaskiya ina jin daɗi ƙwarai gaske, kuma ina tabbatar masa da cewa insha Allahu wannan mukami da na samu na takara, in har Allah ya sa mu kai ga nasara, to su suka kai za mu yi tafiya a jam'iyyance, kuma za mu yi tafiya bisa faifai insha Allahu ta'ala.